الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya da Allah ya sa muka sauke wannan ibada mai mahimmanci, mai matuƙar daraja. Ba mu za mu ce da Allah subhanahu wataala, idan mu ce Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mu ga baɗin baɗaɗa. Idan ka duba za ga dubban mutane ga su nan, kuma ce miliyoyi ma, wanda aka zo tana cikin farin ciki da nishaɗi. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah sa kowa koma gida lafiya.
Ina cikin farin ciki mara misaltuwa a wannan rana da muka zo muka yi sallah, kuma muna gode wa Ubangijinmu, mahaliccin sammai da ƙasai, kuma mahaliccin kowa da kowa. Gaskiya mun yi farin ciki, kuma in ka kula da yanayin al'ummar wajen, kowa yana cikin farin ciki a yau.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuna tare da Anas Umar da kuma iyalina baki ɗaya, alhamdulillah.
To masha Allah, ya kake ji a wannan rana kasancewa ga iyali an fito yin sallah?
To muna yi wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana mai albarka. Gashi an yi sallah lafiya kalau cikin farin ciki. Allah Ubangiji ya maimaita mana. Allah ya sa muna cikin intattun bayi.
Sunana Muhammad.
To Muhammad, ya kake ji a wannan rana gashi ka fito sallar Idi tare da baba?
Ina jin daɗi yadda muka fito yin sallah. Sara Anas Umar Lawal Fizat Ibrahim Yahya Gotu.
To ya kake ji a yau? Kana cikin murna?
Eh.
To me za ka ce mana? Me kake so ka cin ka koma gida tun da yau sallah?
Ba naman kaza.
Usman Ado Mai Doki.
To Malam Usman, ya kake ji a wannan rana?
Alhamdulillah, muna wa Allah godiya, muna kuma matuƙar farin ciki. Kowane musulmi yana farin ciki da wannan rana tunda Allah ya nuna mana ranar sauke wannan babban ibada. Muna fatan Allah ya karɓa mana ibada, Allah kuma ya sa muna cikin wanda aka gafartawa a wannan alfarman wannan wata.
To wani kira za ka yi wa 'yan uwa musulmi musamman a wannan lokaci na sallah?
Eh to, wannan sallah Allah ya gani ta zo cikin wani irin yanayi. Da Allah a yawaita zumunci, a kuma ƙara kyautatawa makwabta da 'yan uwa marasa shi. Yawa, a kuma kula da yara wajen yawon sallah, kuma a kula da tarbiyya da kuma suturin yara, musamman 'ya'ya mata da kuma yara matasa, wajen askin nan na banza da shiga ta banza, a kula a kiyaye.
Yunusa Hassan Ibrahim.
To Malam Yunusa, ya kake ji a wannan rana ta sallah?
A to alhamdulillah, alhamdulillah, ala kulli halin kullum muna cikin farin ciki, ballantana musamman yau da babban rana, ranar Idi. To muna farin ciki, Ubangiji Allah maimaita mana, ya karɓi ibadunmu. Ya.
To wani kira za a yi wa 'yan uwa musulmi musamman a lokacin bukukuwa da za a shiga na sallah?
To ni abin da zan kira ga al'ummar musulmai har daga ni gaba ɗaya, zaman da sai a gare ni a gare su gaba ɗaya, zama to abin da muka koyi da shi cikin wata mai alfarma, zama to ba mu yadda shi ba, mu manta da shi ba, mu ƙara karkafawa, zama to mun samu mu samu kusanci da Allah subhanahu wataala. Fata dai Ubangiji Allah ya ba mu, ya shirya mana da zuriya, a yan uwa da abokan arzuka da suke wasu abubuwa da bai dace ba. Muna fata Ubangiji Allah ka shirye mu gabaki ɗaya, ya zama to wannan watan da alfarma mun samu mun koyi tarbiyya.
Kuna magana da Hamida Abubakar.
Hamida To Hamida, ya kike ji a wannan rana?
Abubakar. Gaskiya na yi matuƙar farin ciki da Allah ya nuna mana wannan rana, muka yi azumin watan Ramadan lafiya, muka gama shi lafiya, har Allah ya nuna mana gashi yau mun zo mun yi sallar Idi lafiya. Ina cikin matuƙar farin ciki gaskiya mara misaltuwa.
To wani kira za ki yi ga 'yan uwa mata musamman a lokacin bukukuwan sallar nan?
To ina kira ga 'yan uwana mata dai gaskiya a dinga sanin shigar da za a yi idan za a fita. Barin yanzu tunda an ga sallah ta zo, za a ce za a yi kwalliyar sallah, wasu za a yi shiga a dinga fitar da tsaraici. To ina kira ga 'yan uwana mata, don Allah a dinga sanin irin shigar da za a yi.
Kai sai kana tare da Rama Shafi'i na Ibawa.
To Malama Rahama, ya kike ji a wannan rana?
Gaskiya ina cikin farin ciki sosai saboda burina kawai na zo Idi, kuma gashi alhamdulillah mun zo Idi mun gama lafiya, sai fatan Allah ya kai mu wata shekara.
To wani kira kike da shi ga 'yan uwa mata?
To kira na ga su gaskiya ai bikin sallah cikin hankali da nutsuwa, kasancewar mu mata, kar a je a dinga abin da ba shi kenan ba.
Ina tare da Jamila Abdullahi Adam.
To ya kike ji a wannan rana ta sallah?
Ina jin farin ciki da annashuwa. Allah ya sa mun yi ibadan mu lafiya, mun gama lafiya. Ubangiji Allah ya sa karɓaɓɓiya ce. Ubangiji Allah ya sa karɓaɓɓiya ce. Wa'anda Allah ya ba mu tsawon rai mun ga wannan rana ta Idi. Wasu Allah ya sa an fara da su ba a gama da su ba. Wasu kuma Allah ma ya sa sun waye garin sallar, amma Allah bai ba su zuwa idin ba, sun rasu. Kamar yanzu ma insha Allah an tashi akwai sallar jana'izar da za a yi. To Allah ya ji kan wanda suka mutu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa su huta. Mu kuma Allah mun gode maka.
To wani kira za a yi musamman iyaye da yadda yara suke yawo a lokacin bukukuwan sallah? Wani kira za a yi wa sauran iyaye?
Ina kira ga iyayen yara da su kula da yaransu yadda ya kamata. Yanzu ba lokaci ba ne da za a bar 'ya'ya sakaka suna yawo ko ina, ana yawan satar yara da 'yan kidnapping. Kuma kowa ya tabbatar ya yi wa ɗanshi addu'a kan ya fito, sannan kuma kowa ya tabbatar ya saka lambar wayar ɗansa a cikin aljihun ɗansa. Kowa ya saka lambar wayarsa a cikin aljihun ɗansa. Kuma a kula da su, kar a bar yara su kaɗai, a haɗa su da manya. Duk inda za a je yawon shagalin sallah ba za a hana ba, saboda rana ce ta farin ciki. Amma a tabbatar yara da manyan su aka haɗa su, ba su kaɗai ba.
Mun gode ma Allah, mun gode ma aiki, mun gode ma Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah mun yi azumi, mun ibada, Allah ya sa rabon mu ce, Allah ba mu sa'a rahama. Allah ji kan wa'anda suka mutu rahama, Allah ya sa sun huta, ba mu sa'a kwanciya na alheri.
Tare da Zainab Bilyaminu Lukman.
To Zainab, ya kike ji a yau ɗin nan?
Ina jin farin ciki sosai yadda na ga 'yan uwana musulmai aka fito aka yi sallah, kowa yana cikin farin ciki dai sosai gaskiya.
To wani kira kike da shi ga 'yan uwanki mata musamman a lokacin bukukuwan nan na sallah?
Yauwa, ina kira ga mata kar su ga dan su mata ne su ki fitowa sallar Idi, su fito su yi sallar su suma.
To ai akwai sauran irin 'yan yawace-yawace da ake yi. Me wani jan hankali zaki yi?
Yawace yawace?
Eh, kamar na sallah ba?
Yauwa.
Wurare da sauransu.
Ina jan hankali a kansu da idan za su fita su tambayi iyayensu, in an fita kuma kar a je inda ba na aka ce za a je a gida ba.
To Ramla, ya kike ji a yau gashi kin zo sallar Idi?
Ina jin daɗi sosai.
To me kike fata in kin je gida yanzu ki tarar na abinci?
Eh?
Tuwo kike so ki tarar ko nama?
Nazira Ahmad daga Na'ibawa.
To Nazira, ga ki yau kin zo sallar Idi, ya kike ji?
Ina jin farin ciki sosai.
To wani kira za ki wa 'yan uwanki mata?
Ina kira ga 'yan uwana mata don Allah da in sun zo sallah su ringa kula da 'ya'yansu da kyau sosai da sosai. Ba wai su ringa barin 'ya'yansu ba. Yaro yana kuka ya rabu da mamansa. Don Allah shine kiran da nake wa 'yan uwana mata.
To sunana dai Asma'u Adam Zarewa daga nan Na'ibawa masallacin Uhud.
To Asma'u, ya kike ji a wannan rana kasancewar gashi kin samu halartar sallar Idi?
To gaskiya dai ina cikin farin ciki sosai da Allah ya nuna min wannan rana ta ranar Idi. Ina farin ciki sosai kuma Allah ina roƙo Allah Ubangiji ka sake nuna mana wata shekarar da rai da lafiya.
To wani kira za ki yi wa 'yan uwanki mata?
To ina kira ga 'yan uwana mata akan cewa su dinga fitowa sallar Idi in Allah ya ba su dama, in kuma suna da rai da lafiyarsu. Kuma sannan ina kira ga an fara bikin sallah da cewa don Allah kar a yi shigar banza, banda shigar banza, tunda ibada muka gama. To ina kira da su ga cewa da Allah a dinga shigar mutunci in za a fita, kuma kar a shiga inda bai dace ba.
Assalamu alaikum, kuna tare da Mariya Muhammad Kamis daga nan Na'ibawa masallacin Uhud.
To Mariya, ya kike ji a wannan rana?
To, gaskiya dai wannan rana ce ta farin ciki, muna cikin farin ciki. Wannan rana ce da ba za mu taɓa manta da ita ba, ranar Idi. Gaskiya farin cikin da muke ciki ma ba zai misaltu ba na wannan rana.
To me wani kira za ki wa 'yan uwa mata musamman game da shiga, tunda yanzu za a yi ta suburbuɗo kwalliya?
To gaskiya ni dai kiran da zan yi wa 'yan uwana mata shine ya kamata su dinga kula da yanayin shigar da za su dinga yi wajen fita, saboda mun gama ibada bai kamata a ce kuma 'yan uwana mata suna shigar da bai kamata suna fita da ita ba. Gaskiya dai kiran da zan yi da 'yan uwana mata, ya kamata kowa ya gyara, sannan kuma Allah ya ba da ikon yin hidimar sallah lafiya.
Kun ji yadda al'umma suke nuna jin daɗinsu da farin cikinsu da wannan babbar rana. Haka kuma kun ji irin shawarwari da wasu daga cikin musamman 'yan uwa mata suka ba wa 'yan uwansu game da yadda za su kula da kansu, musamman a lokutan shagulgulan bikin sallah. Mai rahoto Anas Ɗan Salma Yakasai.